To idan aka samu mutum zai sha antibiotics, wato mun dai san antibiotics, ko da yake bari dai in ƙara bayani, su ne maganukan da ake sha domin su kashe waɗannan ƙananu ƙananun ƙwayoyin halittun da ke causing matsaloli, ke causing cututtuka a jikin mutane. So idan mutum zai sha antibiotics, yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa ba a haɗa antibiotics da madara. Ba a haɗa antibiotics da madara. In za ka sha antibiotics, ka sha after like 3, 4, 5 hours ka sha madaranka. Amma in ka sha antibiotics tare da madara, madaran zai hana antibiotics ɗin ya yi aikin da ya dace, aikin da ake so ya yi a jiki. So kun ga zaka zo kana ta shan magani, kana ta shan magani, magani kuma baya maka aiki saboda maganin in the first place an haɗa shi da abin da ba zai bari ya aiki ba. Abin da yake faruwa shine akwai abin da ake kira calcium, yana nan a cikin madara, wani mineral ne. In mutum ya sha antibiotics tare da madara, shi wannan calcium ɗin zai rirriƙe antibiotics ɗin ya hana shi ya je ya yi aiki inda ya dace. So kun ga an yi ba a yi ba. Za ka sa kuɗi ka siya magani, ka ta shan magani saboda ya warkar maka da ciwon da kake fama da shi. And saboda wani abu da kake yi wanda baka sani ba, zai zo ka ta wahala, ka ta wahala, abun ba zai yi ba. Za ka ce maganin baya aiki, when ba magani ne baya aiki ba, ka yi wani abu ne wanda zai hana maganin ya aiki cikin rashin sani. Suna da matuƙar muhimmanci mu kiyaye madara, anything dangin madara, yogurt ne, cheese ne, anything dangin madara, duk sai ka kiyaye amfani da shi lokacin da za ka sha antibiotics. Ka bari in ka sha maganinka after hours sai ka zo ka sha madaran da duk za ka sha. Allah ya sa mu dace.